نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Talata a wannan masallaci mai albarka, masallaci da aka fi sani da suna masallacin Malam Yunusa, masallaci mai taken Masjidu Alwa'yul Islami da ke babban birnin Ghana, wato Accra, a ƙasar kuma, wato ainihin Accra kenan, babban birni na ƙasar Ghana, domin ci gaba da karatu da ajiya muka fara mai taken sunna daban, bid'a daban, gargajiya daban. A jiya cikin hikima na Allah subhanahu wataala mun yi bayani akan su wane ne ahlus sunna da aqidar su, kuma ya ake yin sunna. Sunna ba yana nufin kawai batu ne na fatan baki ba, ko na taso in samu iyaye na a ciki shikenan sai in ce ni ahlus sunna ne, duk inda na juya a matsayina na ahlus sunna, to kasancewa an haife ni a cikin sunna zai iya mun katanga ba. A'a, sunna aiki ne, sunna karatu ne, sunna ba gado ba ne, aiki ne. Kuma aikin nan ake bukatan aikin ya zamo ka karanta kuma ka yi. Dole a samu duk abubuwan da za ka yi su idan kai ahlus sunna ne ya dace da almuwafaqa bima jaa bihi rasul sallallahu alaihi wasallam, abin ya dace da irin abubuwan da manzon Allah ya yi. Rayuwarka, yadda kake gudanar da rayuwarka ya zamo irin na manzon Allah ne. Aurenka irin na manzon Allah ne. Aihuwa a gidanka irin na manzon Allah ne. Juyayinka irin na manzon Allah ne. Kayanka irin na manzon Allah ne. Wandonka irin na manzon Allah ne. Gemunka irin na manzon Allah ne. Wa'annan su ne ake, shine abin da ake kira da suna sunna, ba wani abu ba. Ba kawai shikenan mutum sai ya koma ya share ya yi zamansa kawai shi ya dinga cewa shi ahlus sunna ba ne ba. Allah ya datar da mu. A jiya mun gama da yadda ahlus sunna suke. A nukutan da za mu fara da za mu karanta shine a ina ahlus sunna suke ɗaukan hukunce hukunce. Sauran aƙidu da ƙungiyoyi suna da inda suke ɗaukan hukunce hukuncensu da gaskiya. Wani zaka ga yana ɗaukan addininsa a mafarki ne, kamar aƙidar Tijjaniya, ana ɗaukan addinin a mafarki, ana ɗauka a zauki. Zauki fahimta, a ce ka dinga auna abin da hankalinka mana akan kaza. To sunna ba haka ba ne. Sunna duk abin da za a ɗauke shi zai zo ne a ina? A Ƙur'ani yake ko a hadisi wanda za a buɗe a karanta. Sai an ga wajen ake yi.
Ba kawai ana aunawa da ƙwaƙwalwa bane, a ya kamata mu yi kaza shikenan, ko kuma kaza ai bai kamata mu haramta shi ba, yana da amfani kaza, yana da fa'ida kaza, shikenan sai mu ce za mu yi ba. A'a, dole sai mun samu manzon Allah yayi. Idan shi bai yi ba, sai mun samu to sahabbansa sun taɓa yi. Idan ba su taɓa yi ba, to sai mu samu ɗalibansu sun yi. In su ba su yi ba, sai mu samu to su Imamu Malik, ɗaliban ɗalibansu, ɗaliban sahabbai kenan, ɗaliban ɗaliban sahabbai su sun yi. Wayanda manzo Allah ya addu'a kansu akan za su zo da ya kamata. In muka samu dukkan su ba su yi wannan abun ba, to wani abun duk daɗin sa, duk zaƙin sa, duk yadda muke ganin zai kawo ci gaba wa addini, za mu iya ajiye shi. In dai addini aka kira shi, duk kyawun sa za mu ajiye shi. Saboda wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mafi kyawun shari'a shine shari'an Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kafin mu je inda ake ɗauka, bari mu ji sunayen ahlus sunna. Ahlus sunna ana kiransu da suna ahlus sunna, sannan kuma ana kiransu da wasu sunaye. Sai dai kamar yadda na faɗa, duk sunan da kaji an kira ahlus sunna ba su suka kirkira suka sa wa kansu ba, a'a, abu ne wanda manzon Allah ne ya ishara a kansa. Sabanin ƙungiyar da zaka kirkira ka ce kai dan jundullahi ne, kai dan izalatul biɗa ne, kai dan tabligu ne, kai dan ikhwanu ne, kai dan wato ainihin qur'aniyuna ne, kai dan kaza ne. To su ahlus sunna ba su suka ƙirƙiri sunan suka jingina wa kansu ba, sunan manzon Allah ne ishara a cikin hadisi a kansa, sai suka ɗauka suna aiki da tafarkin irin wannan sunan, to sai ake jingina su zuwa ga wannan suna ba manzon Allah ya taɓa faɗa. Wayannan su ne ahlus sunna. Ahlus sunna lokacin da ya kasance suka kama tafarki irin na manzon Allah, rayuwarsu irin na manzon Allah ne, tarbiyyar ƴaƴansu irin yadda manzon Allah ya tarbiyya a gidansa ne, to sai aka wayi gari ana kiransu wato ainihin ahlul hadith. Akan ce musu ahlul hadith, ma'abuta bin hadisin manzon Allah, sunan ahlus sunna ne. Saraka wani lokacin da aka ji an ce ahlul hadith, ma'abuta bin maganan manzon Allah, ana nufin ahlus sunna. Sannan su ahlus sunnan nan akan kira su da ahlul athar, ma'abuta bin gurbin abinda sahabbai da tabi'ai suka rayu akai, sunansu ne. Saboda duk abinda sahabi ko tabi'i ya rayu a kansa, to ahlus sunna baya jin kaikayi wajen aikata wannan abun, yana aikata shi. Ahlus sunna a wani lokacin zaka ji ana kiransu cewa ahlul littiba, ma'abuta bibiya na tafarkin manzon Allah, ba ma'abuta bin wani malami ba. A sun kaji 'yan tijjaniyin, to su suna bin Shehu Tijjani ne. Inyasiyin suna bin wane? Inyasi ne. Hallutiyin suna bin menene? Halluti. Imbabiyin suna bin menene? Shehu Imbabi. Qadiriyin suna bin wane? Qadi Abdul Qadiri. Shaziliyin suna bin Imamu Shazili. To amma su ahlus sunna fa, su duk abin da aka menene, su manzon Allah suke bi. Shi yasa su ahlus sunna da muke bin tafarkin manzon Allah, ba ma amsa sunan, ba ma karɓan sunan wani cikin malamai, duk iliminsa kuma haka duk koyinsa. Yanzu ba da aka kalle mu sai ka ce mana mu ƴan Imamu Malikiyuna bane, ba za mu amsa ba. Sai mu ce maka a mu muna bin Imamu Malik ne cikin abin da ya faɗa na daidai, amma me asalin sunan mu? Ahlus sunna. Haka ba za mu karɓi sunan Malikiyin ba. Ba za ka zo ka kalle mai ka ce mana mu ahlus sunna, ka ce mana mu ƴan shafi'iyyin bane, zallan sunan mu ba kenan. A sai mu ce maka a Imamu Shafi'i muna bin sa ne cikin abin da yake na fahimta na fikihu kawai, amma aqidar sa ai ba shi ya ƙirƙiri aqidan ba, shi ma ya taso ne yi karatu ya tarar da aqidan ya ɗaura akai. Saboda kafin shi akwai me? Akwai ahlus sunna dama kafin a haife shi. Idan ka zo sai ka bayyana sai ka ce mana mu ƴan barbahariyin ne, Imamu Barbahari mai sharhu sunna, sai mu ce a'a, mu ba ƴan barbahariyin bane. Imamu Barbahari muna biyan sa ne cikin abin da ya faɗa a littafin sa na sunna na wa'azin da ya a wancan lokacin a zamanin sa. In ka zo sai ka ce mana a'a, ku ƴan taimiyin, Ku ɗaliban Ibn Taymiyyah ne, sai mu ce maka eh, mu muna bin Ibn Taymiyyah, amma muna bin Ibn Taymiyyah ne akan abin da ya faɗa na gaskiya, amma mu ba ma yarda a jingina mu da shi, saboda ba Ibn Taymiyyah ne ya ƙirƙiri addinin da muke yi ba, ba Ibn Taymiyyah ne ya ƙirƙiri mazhaban da muke kai ba. A'a, shi Ibn Taymiyyah karatu yayi, kafin shi akwai mazhaban dama, kafin shi akwai matafiyar, kafin shi akwai manhajin. Kawai ya zo ne ya yi karatu, sai Allah ya bashi fahimta na addini, sai Allah ya taimake shi, sai ya jaddada addini a wannan lokacin. To muna masa addu'a ne, amma mu ba tafarkinsa muke bi sau da kafa akan komai ya faɗa, ba za mu saba masa ba, ba ma haka mu kuma ba za mu amsa wannan sunan ba. Sunan mu waye? Ahlus sunna, shine sunan da manzon Allah ya gaya mana. In ka zo sai ka ce mana wahabiyun, sai mu ce mu ba wahabiyawa ba ne ba. Su waye wahabiyun? Ba mu san su ba. Mu ba wahabiyawa ba ne, sunan mu ɗaya ne, sunan mu wa? Ahlus sunna, sunan mu kenan. In ka so ka ce mana mene? Ahlul athar. In ka so ka ce mana ahlul littiba. In ka so ka kira mu da ta'ifatun najiya. In ka so ka kira mu da wane? Ka ce mana ahlus sunna salafiyyin. To za mu iya amsawa. Wannan kuma ba ƙungiya ba ne, tafarki ne kawai wanda muka samu manzon Allah da sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'in suna kai. Amma ba za mu taba amsa sunan wahabiyya ba. Mu ba wahabiyawa ba ne ba. Ko ka faɗa ma, ka faɗa ne kawai ka jira in bakin ka, amma mu ba wahabiyawa ba ne. Kana ɓata wa kanka lokaci ne. Ahlus sunna ba wahabiyawa ba ne ba. Waye wahabiyun? Muhammad bin Abdul Wahhab ne. Kafin shi akwai sunna shekara 1200 da ɗori. To kafin shi su waɗanda suka gabata me sunan su? Shekara 1200 nan me sunan waɗanda suke nan? Ba za mu karɓi wannan sunan ba. Haka Imamu Malik, in ka ce mana mu malikiyin ne saboda muna bi Imamu Malik akan wasu makalata nashi da maganganunsa, sai mu ce maka to ai kafin bayyanan Imamu Malik akwai malaman sunna. Imamu Malik kafin ya bayyana da shekara 100 da ɗori ko kusan 200 da wani abu, ai akwai ahlus sunna, akwai su, suna nan suna rayuwa. To kafin shi kenan babu sunna ne? To me sunan su su? To ba za mu karɓa ba. Mu asalin sunanmu muna bin mazhaban inda aka faro daga maɓuɓɓugan ne, asalinmu daga nan yake. Ba ma jingina kanmu da duk wani malami idan ya samu saɓani wa sunnan tafiyar da ake kai, duk iliminsa, duk karatunsa, duk karamansa, za mu ajiye shi. Shi yasa Imam Malik ya yabi ahlus sunna, ya ce kullum minna yu'khazu bi kalamihi wa yutrak. Yace kowa da ka gani a cikin malaman nan ana riko da maganarsa, ana watsi da maganarsa, babu shi. Ahlus sunna ba sa riko da maganar ka, su yi riko da shi kaman wahayi. Manzon Allah ne kadai suke riƙe maganarsa, ba sa canjawa. Amma duk wanda ka gani in dai malami ne, to ahlus sunna mu a wajen mu zai iya daidai, iya kuskure, za mu iya ajiye shi, kowa yi shi. Eh, za kar ka ji mamaki a ce maka shugaban ahlus sunna na Najeriya ya faɗi magana kuma an fito an masa raddi. Ba wani abu ba ne, saboda Allah bai daura mana mu bi shi ba, bayi da isma. In dai aqidan ahlus sunna ne, sai ka ce shugaban ahlus sunna na Ghana ya faɗi wani magana amma an masa raddi. Me dalili? Saboda Allah bai kallafa mana idan ya saba wa sunna mu bi shi ba. Sai ka ce shugaban ahlus sunna a Niger ya yi magana amma an saba masa, an masa raddi, kuma malamai sun masa raddi akan abin da ya faɗa, saboda Allah bai kallafa mana mu bi shi ba. In yayi daidai ne za mu bi shi, in ya saba sai mu bar masa maganarsa. Kuma dole mu faɗi yayi kuskure. In ba mu faɗi wannan ba, Allah zai kama mu, mun zama munafukai. An gane wannan ai? To wannan shine aqidan ahlus sunna, shine tafarkin ahlus sunna, shine bibiyan ahlus sunna, kuma ahlus sunna haka suke rayuwa. Ka gane wannan karatun. Idan baka gane wannan karatun ba, zaka je ka kana ta yin ƙungiya, kana zata kai ahlus sunna ne, amma ƙungiya kake yi. Allah ya gane da mu. To mu je ka'ida na gaba, shine mene? A ina ahlus sunna suke ɗaukan addini? Shin malami ne kawai zai sha shayinsa sai fito ya ce ku yi kaza, kuma ba ku isa ku yi musu ba, kamar yadda yake a Tijjaniya? A Tijjaniya idan shehu ya fito ya faɗi magana, to shi muridi bayi da ta cewa. Kun muridan kaljussati amama al-ghasil. Shi muridi Da ka zamo ne kaman gawa a gaban mai wanka, baka isa kai magana ba, kuma ba a tambaya. Ka sa Tijaniya ba a tambaya, baka isa ka ce dan me yasa yanzu aka ce ayi kaza ba, baka isa ba. Duk abin da aka faɗa kawai menene, he kai haka da kai kawai yayi, ka miƙa wuya, amma ba a tambaya. Eh, ba a tambaya. Allah ya samu dace. To mu muna tambaya saboda Allah ya ce fasalu ahlad dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma'abuta sani in ba ku sani ba. Yawa, a musulunci Ahlus sunna suna tambaya. Sahabban annabi sukan tambayi annabi akan abin da zai amfani su na addinin su. Allah ya datar da mu. Abu na farko, Ahlus sunna suna ɗaukan addini daga wasu abubuwa guda 10 zuwa 11. Ka saurara ka ji su. Idan ba daga nan kake ɗaukan addinin ka ba, ka sake tafiya, ka gyara zama da kyau, ka gyara zama da kyau. Kai ba cikakken Ahlus sunna ba ne, kai rubabben Ahlus sunna ne. Mataki na farko, masdarul aqida inda ahli sunnati wal jamaa alkitabu was sunna, Qur'ani. Duk abin da kaga za mu muka gaya maka, to yi ƙoƙari ka binciko ayansa a Qur'ani da ka samu. Yi ƙoƙari bincike shi a Alqur'ani da ka samu. Duk abin da ka ji mun gaya maka, bincika a cikin Alqur'ani da ka samu, in dai Ahlus sunna ne suka faɗa. A daga nan muke ɗauko addini, matakin farko. Abu na biyu, wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sunnan manzon Allah. Duk abin da muka gaya maka, ɗauko duba hadisi za ka samu, sai dai idan ilimin ka bai kai ba, amma ka bincika hadisi da ka samu abun, akwai shi. Ba ma faɗan abu da kayi sai mun samu akwai aya ko mene ko hadisi. Mun ce ɗangala wandonka, ka daina taka tufafinka, ka tafi cikin Ƙur'ani. Akwai ayan ɗangala wando a Alƙur'ani? Babu inda Allah ya ce a ɗangala wando. Kaga baka samu a wajen ba, to dawo hadisi. Akwai hadisin da manzo Allah ya ce a ɗangala wando? Akwai. Manzo Allah ya ce ma asfala minal ka'abaini minal izari fafin nari. Duk abin da ya kasa da idan sawu na wandonka yana wuta. Ba wandon ne zai shiga wuta ba, kai ne za a sa a wuta. Ka fahimta da kyau. Ka ji daga inda muka ɗauko. Sai muka ce ka daina aske gemu. Sai ka tafi Ƙur'ani. Allah ya ce a tsaida gemu a cikin Alƙur'ani mai girma, daga Bakara hannasa akwai? Ba za ka samu ayin da Allah ya ce ku tsaida gemu ba. Amma zo cikin hadisi mana, sai ka samu a hadisi Sahihul Jami', manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya faɗa, yace mene? Awful liha, yace ku cika gemunku, wa qassu shawarib, ko wa qassu sharib, ko kuma ne ku rage gashin bakinku, ko mene, ku tsaida gemunku. Khalaful yahud wan nasara, ku saba wa Yahudawa da nasara, inji manzon Allah. Kaga daga nan muka samu mene? Akwai a hadisi kenan. To dole zamu yi aiki da shi. To haka yake, duk abin da muka gaya maka da sunan addini ne, tafi cikin mene? Tafi cikin Qur'ani. In baka samu ba, dawo hadisi, zaka samu. Ba ma addini sai da wa'annan abubuwan. Idan ka rasa hadisi ingantacce, to sai ka zo ijma'i as-salafi salih, daidaituwan magabata na ƙwarai wanda manzo Allah ya addu'a da su zo bayansa. Manzo Allah ya ce khairul quruni karni, mafi alkhairin al'umman da suke ake karɓan addini a wajensu shine a lokacin da nake nan. Kaji ɗaya? Summa alladhina yalunahum, sai bayan su ɗalibai na sahabbai kenan. Summa alladhina yalunahum, bayan su sai wa? Tabi'ai, ɗaliban wa? Ɗaliban sahabbai. Summa alladhina yalunahum, sa'an wanda suke biyo bayan su, sai Imam Malik kenan. Ɗaliban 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 wane? Ɗaliban ɗaliban sahabbai. Karni nawa? Uku. In ka cire na manzon Allah yana nan a lokacin.
Zai zama mene kenan? Karni uku kenan. To saboda haka lallai kenan ashe za a duba ijma'in su akan abun, sai a ɗauka sai a aiki da shi. Me suka faɗa akan me ya kamata a yi, to sai a yi. Kun ji na farko? Saboda haka mu muna ɗaukan addini ne daga abin da ya zo a Ƙur'ani, hadisi, ijma nawa ne? Na malamai. In sun yi ijma'i akan abin, za mu ɗauka mu yi aiki da shi. Abu na biyu, kullu ma sahha min sunnati rasulillah, duk wani abin da ya tabbata sunna ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, to wajaba qabulahu, wannan abin ya zama wajibi mu karɓe shi. Idan aka ce maka wannan sunnan Annabi ne, to dole ne mu ahlus sunna dole muna ɗauka mu yi aiki da shi. Wallahi ko zuciyar mu ba ma so, haka za mu ɗauka mu yi aiki da shi, haka za mu ɗauka mu yi aiki da shi. Wala amala bihi, kuma dole ne mu yi aiki da shi. Wa in kana ahadan, ko da hadisin nan mutum ɗaya ne ya rawaito, in dai aka samu manzon Allah ya faɗa, to magana ya kare. Shi yasa idan aka ga in muka zo muna sallah, muna yin mene? Jalasatul istirah. Idan ka ɗago daga sujjadanka na biyu, kafin ka miƙe sandar, sai ka zauna tukunna. Hadisi ne na Malik ibn Huwairis, yace manzo Allah sallallahu alaihi idan ya taso daga sujjada na biyu baya miƙewa hatta yastawiya qa'idan, sai ya daidaita a mene? A zaune, daga nan sai ya miƙe. To wannan ya tabbatar da cewa mene? Idan kai ahlus sunna ne, ko da hadisi guda ɗaya aka samu, to da ka ɗauka kai aiki da shi. Ahlus sunna baya jayayya akan maganan Annabi. In dai manzon Allah ya faɗa, to magana ya ƙare. In dai manzon Allah ya faɗa, to magana ya ƙare. Mu ba bincike akan cewa wai me yasa ya faɗa. A wannan kai dan bid'a ne. Ka koma kana bincike akan me yasa manzon Allah ya faɗa. Sa'an ka ne? A ba sa'an ka ba ne. Me yasa ya faɗa kake faɗa? A'a, ai mu ba ma bincike akan wannan. In aka ce maka kawai manzon Allah ya faɗa, to kawai magana ya ƙare. Ba ma bincike me yasa ya faɗa. Kawai ya tabbata tabbas ya faɗa, shikenan. Ko mun san hikiman faɗansa ko ba mu sani ba, sai mun aikata. Sai ka kuma kana tambaya me yasa manzon Allah ya ce a dangala wando, ina ruwanka? A'a, mu ba ma bincike me yasa ya ce a dangale, kawai dangalewa za mu yi. Yawa mace ce ta sa hijabi har ƙasa, sai da ce wai a'a, wai me yasa aka ce a musulunci a dinga sa hijabi har ƙasa? Tambaya kike yi, me yasa aka ce a sa hijabi har ƙasa? Ke baki sani ba? Baki san amfanin sa hijabi ba? To me amfanin tafiya tsirara? Me amfanin tafiya tsirara? Me amfanin buɗe ƙirji? Me amfanin shaƙe bayanki? Me amfanin sa? Rashin tarbiyya, koyi da karuwai. Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudinina alaihinna min jalabibihinna. Allah ya ce ka faɗa wa ya manzon Allah, ka faɗa wa matanka da ƴaƴanka da matan mu'minai su rufe dukkanin jikinsu da mene? Da hijabi. Yau ka ga budurwa ƴar musulma a Akara tana tafiya, idan ka haɗa hanya da ita ba za ka ce musulma ba ce. Musulma ba ta sa hijabi? Wani irin musulunci? Kuma ta fita tsirara ba hijabi, ta kuma dawo ta kwana a gidanka. Oh baba, kai wani irin musulmi ne? Wani irin musulunci kake yi? Waye ce maka zaman bariki na canja maka addini? Waye ce ma zaman bariki na canja addini? Waye ce maka zaman wayewa dan kana ganin kana Akara kawai shikenan ka zama mene? Ka saki addini ka kai abin da ka ga dama. Ka bar yarka ta saka attachment. Musulma, musulma tana sa gashin attachment. Musulma yarka kuma tana kwana a gidanka. Kai musulma, musulma tana sa facce, yarka ta sa facce, musulma kuma tana kwana a gidanka. Yarka musulma, yarka musulma ta sa gashin ido kuma tana kwana a gidanka. Yarka musulma za ta sa wando, daga ita sai wando sai riga ta fita, ga attachment.
Ta wuce ka a ƙofar gida kuma kana zaune, kuma wai kai musulmi ne, wai kai musulmi ne. Kai, akwai yara 'yan mata wanda muke ganin su wani lokaci suna abin da suna hawa TikTok da Facebook. Wallahi yarinya idan wallahi sai ta yi Hausa ka gane musulma ce. Wai 'yar musulma ce, wai a Ghana musulma. Wani irin musulunci ne wannan? Musulunci ba aiki? Musulunci ba maganan baki ba ne ba. Wai kana ahlus sunna, kana ahlus sunna, yarka ta saka wando, ta sa ɗamemmen riga, dukkanin kirjinta a waje, ta fito tana yawo, kuma kana dariya, kana sahun gaba a masallaci, wai kai musulmi ne. Wai kai musulmi ne. Akwai wata baiwar Allah ta taɓa kira na, tana mun tambaya ne akan addini. Yar ƙasar nan ne, tana tambaya na akan addini ne, ta kira ni ta waya. Irin rashin lafiya ya dame ta haka, take mun bayani irin jinyar da ta ɗauki lokaci take yi. Nace mata, amma kina kulawa da sallah akan lokaci kuwa? Kina kulawa da sallah akan lokaci? Tace wallahi ai bata ma fara sallah sosai ba sai da ta yi aure tukunna. Nace kuma a gaban iyayenki kike? Tace eh, a gidansu take. Nace iyayenku ba sa tsawatar miki? Babanki bai taba miki fada ko ya ɗauki bulala ya zane ki saboda baki sallah ba? Tace a ganan. Nace ƙwarai da gaske ya kamata a ce tsawatarwanku, dukanku, jijiyar wuyanku, yaranku dan ba su yi addini ba ne, ba idan bata kama sana'a ba. Hakki na iyayenku, ƴaƴanku da Allah madaukakin sarki ya daura akan ku, wallahi sai Allah ya muku tambaya, sai Allah ya muku tambaya kan wannan, kuma za ku amsa. Ku musulmai ne. Musulunci daban, bid'a daban, kafirci daban. Kar ka je ka ɗauki biography rayuwanka a wajen Krista. Kai ba Krista ba ne, kai musulmi ne. Kar ka duba yanda Krista yake addini ka ce da kai addini. Allah ba wani addini a wajensa tun daga farkon duniya zuwa yau, wala sai addinin musulunci. Ya kamata ku san wannan. Kar ka zata a da kai da Krista kuna lalibe ne a cikin haske. A'a, ba addini yake yi ba. Musulunci shi kadai ne addinin Allah. Annabi Isa musulmi ne, ba Krista ba ne shi. Shi yasa Bible daga farko har ƙarshe babu kalman Christianity, babu shi a ciki. In akwai kuma su kawo, babu kalman Christianity, babu a cikin Bible. Annabi Isa ba Krista ba ne shi, musulmi ne shi. Amma ka zo cikin musulunci ka tambayi Alkur'ani mai girma ka ji waye kai. Musulunci ne ce huwa sammakumul muslimin, ya kira ku ne da suna musulmai. Inna dina inda Allahi al-islam wa man yabtaji ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Ya kamata ku ji tsoron Allah, ku kula da tarbiyyar ƴaƴanku. Ƴaƴanku musulmai ne su, ba kristoci ba ne. Ku daina barin su suna ɗabi'antuwa da ɗabi'a irin na kafirai. Ƴarka musulma sa attachment haramun ne. Allah madaukakin sarki ya ce la'anahu Allah wa qala la attakhizanna min ibadika nasiban mafruḍa wa la udillannahum wa la umanniyannahum wa la amurannahum falayubtikunna azanal an'am wa la amurannahum falayughayyirunna khalqa Allah wa man yattakhidh ash-shaytana waliyan min dunillah faqad khasira khusranan mubina ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Allah ya ce Allah ya tsine wa shaytan, ya ce sai ya ɗebi kaso masu yawa a cikinmu ya tafi wuta da su, sai ya sa mana burace-burace iri-iri, sai ya mana umarni mun canja halittan Allah. Sai mace ta ɗauko gashin attachment ta sa, sai ta ɗauko facce ta ƙara, sai ta ɗauko gashin ido ta sa, duk haramun ne. La'ana Allahu alwasila wal mustawsila wal washima wal mustawshima allati yughayyirna khalqa Allah. Allah ya tsine wa macen da ta sanya attachment, Wacce ta sa attachment, Allah ya tsine mata. Wacce ta kitsa miki attachment musulma, Allah ya tsine mata albarka. Dama arniya kan ita ba mata ita. Musulma, in sana'anki shine mene? Yin kitson attachment, ki canza sana'a. In ba haka ba ke tsinanniya ne. Ki canza sana'a, ki nemi sana'an yi. Akwai matan da suke da shago suna kitson attachment a nan Accra da Kumasi, kuma 'yar musulma ne, mijinta musulmi ne, ta yi ma ahlus sunna ne, yana sahun gaba a masallaci. Kuma ana mene? Matarsa tana yin attachment, tana kitsa attachment wa mata. Allah ya tsine mata albarka. Allah ya tsine ma wannan mai mene wanda ta zo a mata kitson. Dukkanin ku tsinannu ne. Saboda haka ku yi hatara, ki nemi sana'an yi, ki nemi sana'a, nemi sana'a a gefe. Ba ki da uzuri a wajen Allah. Sana'an ki sa facce wa mata, facce haramun ne, sa facce wa mata haramun ne. Ki nemi sana'a. Ka samu musulmi, musulmi yana sai da taba a cikin shagonsa, yana sai da taba, musulmi ba. Yawa, samu musulmi ahalus sunna, amma a shagonsa yana sai da carbi. Ba abin da ya haɗa ka da sai da carbi, kana ahalus sunna, ba abin da ya haɗa ka da wannan. Kenan kana taimakawa mutane su rabu da sunnan annabi, kana watsa musu abin da zai raba su da sunnan annabi a cikinsu. Za ka je gaban Allah ka yi bayani. Kana ta'awanu alal ithmi wal udwan. Na yi tambaya, na ce dukkanin masu amfani da carbi da masu ƙoƙarin cewa sai sun riƙe carbi, da Allah duk ran da Allah ya kai ka Madina ka je ziyara, ka je a gwada maka kayan annabi a gidan tarihi na Madina. Za ka ga takalmin annabi, za a gwada maka wanda ya saka, za a gwada maka takwabin annabi, za a gwada maka rigansa, sauran abin da aka samu in ya tabbata waɗannan kayan duka nashi ne, za ka gani. Za a gwada maka samfurin gidansa yadda da yake, za ka gani abin da aka samu. Za a gwada maka kwanan abinci na annabi. Amma dan Allah, duk wanda ya yi zaman Saudiya, ku tambayi ɗalibanku, yaranku da suke tafiya karatu can, suna tafiya gidan tarihi, ana zuwa ana gwada musu. Dan Allah, akwai wanda ya taɓa ganin an gwada masa ga carbin annabi? Akwai mutum ɗaya ko ƴan ɗariƙa da suke wannan suke riƙe carbi, kun taɓa jin wani ya ce maka ga kalan carbin annabi? Wallahi babu. Shedan ne, wallahi wahayin shedan ne. Kayan carbi yana ɗaya daga cikin kayan shedan in baka sani ba. Saboda me? Asalin carbi ba addinin musulunci ba ne, wallahi addinin buza ne, na buzawa ne. Shi yasa da aka gan shi a hannun wane? A hannun Indiyawa masu bautan wuta, Indiyawa masu bautan gunki, suna nan da shi, suna sawa gumakansu. Tuntuni carbi ya kai shekara 3000 a duniya. Manzon Allah ya zo ya rayu a lokacin akwai carbi, amma har ya rasu bai taɓa riƙewa ba. Kai saboda shedan ya ma wahayi, ya raba ka da annabi. Shi yasa kana iya shiga sahun masallaci ka fita ka manta carbin ka je ka ɗauko. Ka haɗu da bala'i, ka haɗu da masifa, ka haɗu da jarabawa sosai. Shedan ya ɗaura ka akan mene? Akan keken bera wanda ba zai bulle da kai hanyar da ya dace ba. Sai shedan ya fara ma wahayi, a'a to ai ina kirge ne da shi, ai idan na ajiye zan dinga mantuwa, ai kaza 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 kaza. Waye ya ce maka idan ka manta Allah ba zai karɓa ba? Waye ga maka? Idan ka zo yin tasbihin nan ka manta kai 200, aka ce maka Allah baya so? In ka zo ka manta kai 80 ka manta, aka ce maka Allah ba zai baka ba, ba zai baka lada ba? In ka manta bai kai 90 da bai kai 90 din ba da tara, aka ce ma Allah ba zai baka lada ba? Wa ya gaya maka? Allah sai da muka roke shi da muka ce rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, ya Allah kar ka riƙe mu da abin da muka manta, ya Allah ko muka yi kuskure. Allah ya ce qad fa'altu, Allah ya ce na aikata. Duk abin da kuka manta ba zan kama ku akai ba, duk abin da kuka yi kuskure ba zan kama ku akai ba. Idan kun manta ibada ne, Allah ya ce zan cika muku ladan ku akai. Wahayin shedan ne, shedan ne yake ma wahayi ya raba ka da abin da annabin ka ya rayu akai. Abdullahi ibn Mas'ud ya shigo masallaci ya samu mutane sun yi da'ira suna ta karanta subhanallah subhanallah, sun tara Duwar watsu a mene a gabansu, suna irgawa kamar carbi. Yana shigowa ya ce a nan masallacin, ya ɗebi duwatsun na ya jefe su, ya kore su a masallaci, ya ce ku fita. Ya ce ba ku fi sabon Annabi Muhammad fahimtar addini ba, ba ku fi Annabi Muhammad fahimtar addini ba. To Allah ya shiryar da mu. Saboda haka ahlus sunna ya kamata ku sani sukan ɗauki abu su yi aiki da shi, ko abun na ma zafi, ka ji tsoron Allah ka yi aiki da shi. Ba a samun aljanna sai ka ajiye son zuciyanka. Hujibatin nari bishahawat wa hujibatil jannati bil makarih. An ƙawata aljanna da abubuwan da rai suke so. Kana son ka taka wando, kana son ka mene, ka aske gemu, kana so ka mene, kana so a wajen auren ka ayi bid'a, kana so amaryanka ta fito tsirara duk duniya su ganta, abin da ɗinta kirjinta duk a waje, kirjinta a waje, amarya baka da kishi. Amarya ta saka rigar net ta fito cikin mutane, kirjinta a buɗe, ta shaƙe bayanta, wai wannan shine abin alfahari. Musulmi, me alfaharin a jikin wannan? Aga ka ɗauko mace ko tsirara, ka tallata matanka tsirara, shine abin alfaharin, shine wayewa? Wallahi wannan abu ba musulunci ba ne ba, ba musulunci ba ne, ba musulunci ba ne. Saboda haka akwai bukatan garan bawul, akwai bukatan garan bawul, akwai bukatan a tafiyar ku yi fanal bitin wa tafiyar sunna da tafiyar kalan musuluncin da ake yi. Musulunci ba al'ada ba ne, musulunci ba gargajiya ba ne, musulunci daban, bid'a daban, musulunci daban, kafirci daban. Kada wani abu na kafiri ya dinga burge ka. Manzo Allah ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya kamance ceniya da wasu yana tare da su. Rayuwar arna yana burge ka. Matarka ka zo za ka yi aure, ka je ka siyo matanka net irin na arna wanda ake sawa a coci, shi da ta saka ta fito ta zo ta zauna ƙiƙam a gaban mutane, wai ta amarya, duk jiki a buɗe. To a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Allah ya shiryar da mu. Aski, ‘ya'yanku, za ga mutum ne musulmi sai je ya aski, zai je ya aski, ya aske nan ya bar nan, balato ne, zai bar aski ne tsakiyar sai ya bar ta mene a tsaye. Wani ma ya sa a yi kitso a tsakiya, kuma wai musulmi ne. Sai rigima ta haɗa kawai, sai ka je yana magana mane, yana magana sunansa Yakubu ko sunansa Muhammadu, amma ba za ka taɓa ganin sa ka zata musulmi ba ne. To manzo Allah ya hana aski, ka aske nan ka bar nan gefen. Ba laifi ba ne musulmi ya kitsa ƙarshen gashinsa, dan manzon Allah yana da yalwan gashi, yana yin kitso a wasu lokuta. To amma idan ya zamana a al'adan ku kitson nan ya fi tashabbuhi da arna, to ya kamata ku nisanta, tunda kitson ba sunna ba ne. An gane ai, sai ku nisanta. In ya zamana arna su suka fi yin kitso, arna su suka fi kaza, to sai kai nisanci wannan. Saboda man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya kaman ficeceniya da wasu to yana tare da su. Allah ya ganar da mu, mu tsarkake kalan tafiyan da muke na sunna. Allah ya ganar da mu addini. Abu na uku, ahlus sunna almarji fi fahimil kitabi was sunna, suna da inda suke maida fahimtan hadisi. Ya aka ce maka ga hadisi nan, to ahlus sunna ba zai ɗauki wannan hadisin ya ce shi dai tunani da kwakwalwansa ba. A zai duba magabatansa ya suka fahimta kafin tukunna ya daura nashi tunanin. An gane? Sai mu ce da manzo Allah ya ce ma asfala minal ka'abaini min al-izari fa fin nar, duk abin da ya kasa da idan sawu na wando yana wuta. Ahlus sunna sai mu ce to ya magabatan mu suka fassara, ya Imam Malik ya fassara, ya Imam Shafi ya fassara, ya Ahmad bin Hanbal ya fassara. Sai muka samu sun ce yadda suka fassara ai su sun ga ɗaliban annabi ya suka yi. To sai mu ɗauki fahimtar su, ba za mu ce a ai ana nufin zani ba ne, ai ba wando ba ne, mu yanzu wando muke yi saboda haka mu taka wandon mu. La, umumiyya take nufi, ga sahabban annabi yadda suka faru, yadda suka rayu, ga ɗaliban su yadda suka rayu. Wa fahmi salafi salih, mukan ɗauki fahimtar magabatan mu na ƙwarai da wanda suka tafi akan matafiyarsu. Wala yu'aradu ma thabata min zalika bi mujarrad ihtimalatin lughawiyya. Ba ma ɗaukan wani fahimta sai mu ce a ai a lugha ana nufin kaza ne. A'a, mu ba da mu da ihtimalatin lugawiyya. In dai annabi ya ce kaza, ba za mu ce to fahimtar lugha akan kaza, ai ɗaukan kaza, ai al'izaru yana nufin ma menene? Ai ba ma wando ba ne, mu wando muke yi yanzu. Saboda haka mutum ya taka idan na sani cika daga zaninka injiwa a to wannan shiriri ta ne irin na me, irin na bid'a. Amma mu ba ma ɗaukan wani ihtimalul lugawiyya mu. In manzo Allah ya faɗa, sai mu duba yaya magabatan mu suka fassara, yaya tabi'ai suka fassara, yaya tabi'u tabi'ina suka fassara, sai mu ɗauka, sai mu yi aiki da shi, shikenan. Sabon annabi ai da manzon Allah ya faɗa ya aikata a lokacin yana raye, sun gani. To shikenan, sai mu duba su ya suka yi abu, ya suka fassara, kuma ya suka mu'amalanci abu. Mu duba Abubakar yayi, mu duba Umar yayi, mu duba Usman yayi, mu duba Ali yayi, sai mu ɗauka, sai mu yi aiki da shi. Allah ya datar da mu. Abu na huɗu, usuluddin kulluha. Duk wani tushen addini da ka gani, duk wani abu a cikin addini, to tuntuni manzon Allah ya riga ya bayyana mana. Faqad bayyana annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya gama bayyana mana komi. Walaysa li adin an yuhdisa shay'an za'iman annahu min ad-din. Ba a yadda wani ya kirkiri wani abu ya jingina shi ya ce a cikin addini ba. Ba a yadda ba. Mauludi ba a yadda ba. Yawan yin musabaka ba a yadda ba, dan baya cikin addini. Yawa kuma yi da musabakan Alkur'ani sana'a, ba a yadda ba. Kuma yi da mauludi sana'a, maulidi bid'a ne, ba a yadda ba. Me dalili? Saboda manzon Allah bai aikata ba. An ji wannan? Yawa. Sannan yawan neman taimako kullum. Manzon Allah yana da masallaci. Abubakar bayan rasuwar manzon Allah ya ci gaba da sallah. Kowane sallah manzon Allah yake sa a nemi taimako. Ku kiyaye abin da zai jawo a raina Allah. Manzon Allah yana neman taimako. Idan aka nemi taimako sai a kame, amma ba a mai da taimako a matsayin kullum a masallaci, da azahar ku nema, da la'asar ku nema, da magariba ku nema, da isha ku nema, kullum ku a cikin neman taimako. Za ku sa addini daina kima. Ba a gina masallaci na neman taimako kullum ba, an gina masallaci ne dan a zo a yi sallah. Na ga wannan abu yana cikin abubuwan da kuka mai da shi kamar addini a nan wajen. Ya kamata ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. A Kumasi na yi sallan asubahi a wani masallaci a kusa da masauki inda na sauka. Sai na tashi na yi nasiha a masallacin. Na tashi bayan na yi nasiha da asubahi ne, bayan na yi nasiha sai limamin masallacin sai tashi ya ce, to malaminmu da ya zo daga Bauchi za mu nema masa taimako. Na ce a'a, dakata. Na ce masa, ya ce a'a malam, ai mu a nan haka muke yi. Na ce to mu a can ba ma yi, mu a can ba ma yi, mu a can ba ma yi. Ya ce a'a malam, ka yi haƙuri, za mu ne. Na ce masa to kar ka ɓata wa kanka lokaci, ko ka nemi taimakon ba zan karɓa ba, ni ba na cin sadaka, ka samu a kanka sauƙi. Sai na ce ka yi haƙuri, bari ɗan yi wani bayani. Na karɓi sifika, na ce ku yi haƙuri, gaskiya tana da ɗaci, amma dole za mu yi gyara, dole za mu yi gyara. Na ce musu na ga wannan abun kusan kun mai da shi addini, maganar neman taimako akan komi yana jawo kaskanci wa addini akan wasu lokuta. Idan akwai matsala ba laifi ku nemi taimako. Janareton ku na masallaci ya ɓaci, ku nemi taimako ku gyara, ku kame daga nan. Kuna bukatan ku yi gyaran masallaci, ku nemi taimako ku gyara. Amma masu kuɗin cikin ku, me zai hana kuɗin da Allah ya ba su su tallafa wa addinin a rage yawan neman taimako da shi? Sai malam ya ce a ai malam, mu a nan tsarin mu yadda yake, a duk lokacin da aka yi karatu ko aka yi wani abu, dama ana neman irin wannan taimako. Na ce masa to ba addini ba ne. Ai manzon Allah wa khairul hadi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Idan dai wani za ku nemi taimakon bana buƙata. Dalili akan haka shine, wallahi summa tallahi, na fito daga gida wallahi da kuɗin mota na da kuɗin abinci na tsawon kwanakin da zan yi. Idan magabatanmu za su fita da awa, da guzurinsu suke tafiya. Ban tsallako daga Najeriya ba in shiga Cotonou, in shiga Lome, In zo Ghana ba, wallahi sai da kuɗin mota na daidai abin da zai kawo ni da abin da zan ci da kuma abin da na barwa iyalai na gida. Wallahi bana neman komi a wajen kowa. Haka magabatan mu suke da'awa. Idan kuma akwai wanda ya ce shi ya mun kuɗin mota ko ya mun kuɗin jirgi ko ya mun wani abu, na ce to kafin in fita a Ghana kar ya rufa mun asiri, ya fito ya zo ya faɗa. Kamar yadda akwai wani matashi na 'yan bidi'a da ya zo daga Najeriya, suka masa kuɗin jirgi, ya zo aka tara masa zakai, na ce ku tara musu ta nan, in na gama karatu a haɗa masa kansu, in ya gama karatu a haɗa kansu. Na ce to mu ba haka muke da awanmu ba. Ahlus sunna, Ahlus sunna idan ya tashi zai yi da'awa, zai nemi kuɗinsa, kuɗin motan da zai kai ka inda zaka je, kuɗin komawanka ka nema, ka nemi abin da zaka bar wa iyalanka. Wannan shine abin da magabatan mu suka koyar da mu. Wallahi haka magabatan mu suke yi. Ba aqidan Ahlus sunna ba ne, ba tafiyan sunna ba ne ba. Yanzu zan taso dan kawai a matsayina na malami, idan na tsallako Lome sai in ce a nema mun ustazan Lome su haɗa mun kuɗin mota in karaso Ghana. Me da yasa ba zan zauna a gida ban da kuɗin mota? Dole ne? Ai ba dole ba ne. In shirya tukunna, in shirya tukunna. Wannan shine aqidan Ahlus sunna, wannan shine tafiyar sunna. Duk abin da zai jawo kaskanci wa sunna da karantarwa ba a yin sa, ajiye shi ake yi. Magana ce mai ɗaci, magana ce mai zafi. Ba za ku samu halawan da zai gaya muku ba, ma zan gaya muku, saboda shi sunna, a tafiyar sunna ba a tsoron kowa, faɗan gaskiya ake yi. Wannan shine sunna. Na ce masa to kwantar da hankalinka, ko ka tara kuɗin ba na cin sadaka ne, ba zan ci ba, kuma ba zan karɓa ba. Ka saba kanka sauƙi. To me dalilin da ya saka, me dalilin da ya saka malamai suka mai da wannan abin ya zamo tamkar wani addini kuma babu shi a lokacin manzon Allah? Me dalili? Eh, taimako abu ne mai kyau, amma manzon Allah ko da yaushe yake yi? A farkon musulunci idan ka zo zaka gana da manzon Allah, sai ya ce faqaddimu baina yaday najwakum sadaka, ku ba da sadaka kafin ku mene, ku gana da manzon Allah. Amma ka tambaya, shin manzon Allah shi yake cin sadaka? Manzon Allah baya cin sadaka kwata kwata. Ya kamata malamai su san wannan. Baya cin sadaka kwata kwata, baya ci. Har akwai lokacin da yake tafiya, sai suka samu dabi, shi da Abubakar, sai suka dabino a ƙasa, ya ce in ba din ina jin tsoron kada wannan dabinon ya zamo na sadaka bai ce na ci. Bai ci ba. In aka tara sadakan, manzon Allah yakan sa a karɓi sadakan. In aka karɓa, ya kai wa ahli sufa a masallaci, ko ya kira su ya ce su zo su karɓa, ko wani ya zo da buƙata ya ce jira za a kawo sadaka in baka. Amma manzon Allah baya ci, baya ɗeban sadaka ya kai gidansa. Wai ka sa abin da yake ban mamaki? Na fito daga gida, tafiyata tana da hadafi kusan uku ne. Na fito kasuwanci, na fito makaranta, saboda akwai abin da na je, abin da ya shafi karatu na ne na PhD da nake yi. Sannan bayan haka akwai kuma tafiyar na haɗa ta da hadafi na da'awa. Duk garin da na je, in dai suka ba da dama musu nasiha, zan musu nasiha in wuce. Na fito da kaya na kasuwanci na, na fito da kaya a matsayina na mai karantarwa. Wallahi a jihar Bauchi kusan kowane rana idan ina da harka na harkan kasuwa na, nakan tafi kasuwa na in je in dawo, kuma in zo in karantar. Da ba ka sa abin da ya bani mamaki shine, wai lokacin da nace na taho da kayan gwanjo kusan dila 6 na taho da shi, Allah ya taimake ni nayi sallah, nace ya Allah, idan dan Allah na fito zan isar da addinin ka, ya Allah ka bani dama in yi kasuwanci na sosai sifili. Wallahi a ran da na taho da kayan nan, ina tsammanin sai na kai sati na abu ɗaya, wallahi a ranar ya kare akan iyaka ranka ta kaf. Ka ji amfanin da'awa kenan. Ita da'awar ba cin abinci ake yi da ita ba, addu'a ake yi a nemi sana'a, sai Allah ya faɗaɗa ma akan sana'anka. Ba wai ita da'awan ake cin abinci da ita ba, ita ba a cin abinci da da'awar, ba a cin abinci da wa'azi, ba a cin wa'azi, ba a cin abinci da nasiha, ba a zama a masallaci ba a yin nasiha, ba a zama a masallaci kuma ka ce masallaci na ta ciyar da kai. A'a, za ka karantar da mutane ne. Idan ka tashi da ka fita sana'anka, sai ka yi addu'a, ya Allah, idan dan kai nake, ya Allah ka faɗaɗa mu akan harkar kasuwanci na, kaga ikon Allah. Wannan formula ne yake buƙatar ɗalibai da malamai masu karantarwa a Kumasi da Ghana a karantar da su fiqhu da'awa.
Kada ka je ka yi karatu, ka dawo ka zo ka zauna, baka da sana'a, kai ba za ka yi kasuwanci ba. Wai dan me yasa? Wai dan kai malami ne, ana alfa alfa alfawa ne, alfawa ne, alfawa ne na roƙo, alfawa ne da cin sadakan masallaci, alfawa ne baka da sana'a. Akwai matsala, akwai matsala, akwai damuwa. Wai da nace Allah madaukakin sarki ya taimake ni na sayar gaba ɗaya, rabin dila na shiga da shi Kwatano, na karasar da sauran. Na shigo Lome, na yi abin da ya kawo ni a wata university, na kai musu ziyara, sannan kuma na wuce na taho hannan. Da ka samu ne ba mamaki, lokacin da na zo na yi raddi a Kumasi, sai gashi wani yana cewa wai malami mai gwanjo kawai, wai ita wannan sana'an ma in malami na yin ta wai abin zagi ne a wajensa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Malami na da sana'a shi ne za a zage shi. To me kuke so malamai su yi? Malami ya zauna ko? Kana ce masa malam, yunwa tana dukansa. Kana ce masa malam, sai abin da ka je ka kalato kai ka zo ka san masa. Shi yana zaune, Allah ya baku ku san masa. Ba tafiyar sunna ba ne wannan. To mu za mu yi sana'a. Imamu Abu Hanifa kun san sana'ansa gwanjo ne? Imamu Abu Hanifa gwanjo yake sayarwa. Zai je ya yi da'awa ya dawo ya zo ya kasa gwanjonsa. Gidansu ma dilolin gwanjo ne. Sosai. Dilolin gwanjo ne sosai gidansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun a jahiliya zai fita ya je yi kiwo a biya shi domin ya samu abin da zai ci abinci. Kai kuma ka ce zaka zo ka zauna kawai saboda kai alfa ne. Alfa? Alfa, ka ji tsoron Allah, ka nemi sana'a. Ku daina hura malamanku, kuna kura masa kunne da abin da ba zai kai su ya fice su ba. Wallahi ina ba da shawari da malaman Ghana su nemi sana'an yi. Wallahi ku nemi sana'a, nemi sana'a, ku kama kasuwanci, ku tashi ku yi addu'a, ku nemi jari. Yawa ya fi maka sauƙi gwanda ka ɗauki kaya a kasuwa ka kasa ka sayar, ko ka ɗauka a kayinka ka sayar, ya fi ma alkhairi akan mutum ya zo ta takaffaf amamahu. Manzo Allah ya ce sharaful mu'mini salatuhu bil layl, ɗaukakan mu'mini shine sallarsa cikin dare, wa izzuhu, jiji da kan mu'minai shine al istikfafu amma fi aidin nas, ya kame daga abin hannun mutane. Idan baka nema ba, kana sana'anka, kana da shago. Wai yanzu abun kunya ne a ce wai malami na da shago a ina? A Kumasi. Malami na da shago a Accra, shi yana da shago yana gyaran waya, ko yana shago yana dinki, shi ba zai iya ba, shi alfa ne. La ilaha illallah. Ku sake mara malaman ku su nemi sana'an yi. Zai ba su dama su koya muku addini, ko ba kwa so za su gaya muku. Kuma ba za su dinga gaya muku abin da zai kwanta muku a rai ba, za su gaya muku tsantsagwaryan tsagiyar gaskiya ne. Amma ta yaya ba ne malami bai da abinci a gidansa, ka ɗauki rabin buhun shinkafa ka bashi, ya zo ya ga kayi tsauyi sallah haka, ya zai ya gyara maka? Gobe wa zai bashi kuɗin cefa nan? Akwai damuwa. Yawa malami ne kai kake bashi cefanen gidansa, ya zo ya ga ‘yarka ta yi shiga tabarruji, ba zai iya mata nasiha ba. Malami ne an ce shi zai ɗaura aure, kuma an zo da matan nan ta saka mene, ta sa attachment, ta sa me, ta sa facce, gashi ta fito abu buɗe, kirjinta a buɗe, jikinta abin nan ba hijabi ba komi, yana kallo. Ta zo ta zauna ƙiƙam, ta baza masa ƙirji, yana zaune yana kallo, bai sai nasiha ba. Zai iya mala? Idan yayi nasiha, to idan an gama daurin auren wa zai ba da 1 million cedi? An goransa ya ɓaci, zai ba da kuɗin? Zai bayar? Ba zai bayar ba. Saboda haka kun taimaka wajen halaka malamanku masu tasowa. Ku sake musu mara su yi sana'a, ku basu su tsaya da kafansu. Wannan shine da'awar musulunci. In ba haka ba za ku kashe addini a Ghana, kuma wallahi Allah zai tambaye ku. Wallahi Allah zai tambaye ku akan wannan. Yawa. Saboda haka buɗaɗɗiyar wasiƙa, ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, mu haka wa'azinmu yake a Najeriya. Ku yi haƙuri, ku karɓa yadda yake. Eh, ku karɓa a yadda ya zo. Mu ma ba mu barin kanmu wata ran a wa'azin, wata ran wa'azin a kanmu haka muke yi. To haka abin yake.
Ku buɗe zuciya, ku ji tsoron Allah, ku gyara tafiyar sunna, ku gyara tafiyar addini a ƙasar Ghana. Ko mutum baya so a gaya masa gaskiya, ka sauƙi nauyinka. Ya rage nashi ya je ko ya yi ko kar ya yi, wannan case ɗinsa ne, ya rage nashi. Kai dai ka faɗa. Kuma bai zama wajibi ka bibiye shi sai yayi ba, wannan baya cikin aikinka, naka faɗa ne. Yanzu an riga an gaya muku, shikenan. Kun aikata, ba ku aikata ba, kun yi zagi, ba ku yi zagi ba, a wannan matsalar ku ce. Baya cikin ka'ida na malamin sunna shi wai za a zage shi. Kuma akwai mulahazan da na yi, da yawa daga cikin malamai masu karantarwa a nan suna tsoron mutuncinsu kar ya zube. Ya kamata ku dinga auna mutuncin addini ke gaba da mutuncinku. In dai za a keta addini, kar ka ɗaga wa kowa kafa malami. Kar ka dinga tunawa da mutuncinka. Mutuncinka ba bakin komi yake ba. Me ya baka mutunci alfa? Addini. Me ya baka kima alfa? Sunna. To an keta sunna, me ya rage? Ai baka da wani sauran mutunci kai ba. Baka da shi. Saboda ka in aka keta addini, an keta ka kawai a matsayinka na alfa. In aka keta sunna, an keta ka kawai, anan za a ga jijiyan wuyanka. Akwai inda ake bukatan a tsawatar, akwai inda ake bukatan a nusantar. To dole sai an yi da gaske. Sunna ba ta tafiya a haka. Allah ya sa mu gane. Saboda haka wannan lokutan ku gyara ta, malaman ku su nemi sana'an yi. Saboda haka mu muna da sana'a, muna yin sana'a. Har yanzu a Bauchi nakan kama hanyar tafi kasuwan ƙauyen jan yi sana'a, in dawo cikin gari. Kuma idan yamma ina zuwa ina buɗe shagona ina zama, buɗe shagona in yi kasuwanci. In lokacin tashi in rufe in tafi gida, shikenan. Me a ciki? Yadda kake ji kana da sana'a, haka nake da shi. Yadda kake cin kana cin abinci a gidanka, ni ma haka nake ci. To me ne a ciki? Ina neman abu a wajenka? Babu. In aka zo neman taimakon masallaci, ina da shi dan bayar. Da ka cire kai ma ka bayar. Me a ciki? Zaka ɗinka riga, zan ɗinka riga. Ba na jiran ka ɗinka riga ka bani. To sai malamai rayuwarsu ya dawo haka tukunna kafin a zauna lafiya. Idan ba haka ba, to fa gaskiya za ta yi wahalan faɗa. Sai ka ga malamin bid'a, malamin sunna ya san addu'an uku akan mamaci bid'a ne, amma ba zai iya karantarwa ba. Me dalili? Saboda idan aka je wajen za a bada 500 cedi, za a bada mene, 800 cedi, za a bada 1 million cedi. To idan aka bayar, za a hada su ne da su malaman sunna da yan bid'a akan wannan kuɗin. Malamin sunna ya ɗauki 300,000, malamin bid'a ya ɗauki 300,000. Saura sai a ga menene abin da aka tara, sai a ba wa mene, wa mamaci, mamatan mamaci. Oh, wace irin sunna ne wannan? Ku gyara sunna, ku gyara, ku gyara. Idan malami bai nema ba aka bashi, kana karantarwanka, kana sana'anka, baka nema ba, akwai mutanen kirki da su wane da su iya nema su taimaka ma. In kaga zaka iya karɓa, ka karɓa. Ni yanzu a irin tafiya ta yawa, duk da na san ba kowa ba ne zai iya jurewa ba. Yawa, ko kyauta ka bani, ni idan na san sana'ar ka ba mai kyau ba ne, bana karɓa. Dan ni ina iya bakin ƙoƙari na, sana'an da nake zalla na halal ne in nema in ci, kuma da shi nake ci da gidana. Za ba na tsoron kowa sai Allah. Yawa, to ko kyauta ka bani, wallahi in na san sana'an ka akwai magu magu, in na san kana sai da taba a shagon ka, wallahi ko kyauta ka bani abu bana karɓa. Taba wallahi in kana sayarwa, wallahi ba zan karɓa ba. Taba a shagon kan kana sayarwa, ba zan karɓa ba. Yawa, ballantana sadaka. Sadaka kan battan ma bana cin ta kwata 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 kwata, bana cin sadaka tun ina yaro ne ban ci har yanzu. Kuma ba fa na ce cin sadaka haramun ba ne, a'a, ku gane, a'a, ni ne nace bana ci, kuma bana ci daga baya na daɗa ƙarfafa bana ci. Saboda me? Saboda na ga tana jawo kaskanci wa malamai. Mutum ya je gama zunubinsa, sai ya zo ya lakato 100 cedi, sai ya zo ya baka matsayin sadaka. Allah ya kankare wannan dattin zunubin ya mika maka. A'a, eh mana usas, ba haka ba ne? Me yasa Allah ya hana manzon Allah cin sadaka? Akwai hikima cikin haka, amma ban ce haramun ba ne. Kai da aka iya ci, ka ci abinka. Ni dai bana ci, kuma ban zo Ghana dan neman jari a haɗa mun kuɗi in tafi da shi ba. A'a, ban shiga Lome dan a bani kuɗi ba. A'a, ka fahimci wannan. Na zo abin da ya kawo ni ziyara ya kawo ni in gan ku, abin da Allah madaukakin sarki ya jarabce ni da shi na sani, In kun ba da dama muku nasiha, muku nasiha, amma ba neman jari na zo ya nan ba. A da jari na nake yawo, da kuɗi na nake yawo, da kuɗin masauki na nake yawo. Idan ban samu masauki ba, ina da kuɗin da zan je in kama masauki in zauna in gama wa'azin da zan yi ƙara wuta. Haka muke da awon mu yawa. Saboda haka shi yasa mu a tafiyar mu ba ma zuwa gari a kira wani mai kuɗi ka ce da ka kallafa masa wani abu. In na ji labari ma sai na yi wa'azi a kanka sosai. Ban gayyace shi ba. Ba ma shaddu rihal sai mun shirya. Shine mukan baro gidanmu mu ajiye kuɗin da matanmu za su ci abinci, mu kuma taho da kuɗin motarmu na tafiya da na dawowa. Saboda haka ba mu ɗaura maka nauyi ba, mun ɗauki abin da za mu iya ne. Na isa da san masallacin na ce duk wanda yake ganin shi ya ɗauki nauyina daga tasowa har zuwa lokacin da dan koma, idan ya rufa min asiri, kada Allah ya rufa masa shi, ya tona min asiri kafin in bar ina, kafin in bar Ghana. Dan ni ba irin tafiyan yan bid'a na yi ba. Na zo da kuɗin mota na da na komawa da na abinci na da kuɗin masauki da komi yana nan a cikin jakana, komi nawa ina tare da shi. Saboda haka muna tafiya ne ala wa'ayin, sai mun tsaftace sunna tukunna, sai mun tsaftace tafiyan sunna, sai mun yi garan bawul ma malaman sunna sun zauna da kafansu, su zauna su san waye su tukunna. Wannan shine da'awar sunna. Ku gyara tafiyar. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Magana ce mai zafi, amma a yi haƙuri a karɓe ta haka. Haka su ma suka yi, haka su ma kuma suka ji kamar na watsa musu ruwan zafi. Allah ya sauke, Allah ya samu wanye lafiya. At-taslimu lillahi wa lirrasulihi, miƙa wuya wa Allah da manzonsa aqidan Ahlus sunna ne. Sai ayi haƙuri, miƙa wuya wa Allah da manzonsa, haka abin yake. Al-aqlu sarih muwafiqun lin-naqli sarih. Daidaitaccen hankali yana dacewa ne da mene? Da lafiyayyen nassi. Saboda haka Ahlus sunna idan kaga sun faɗi abu, to ya dace da lafiyayyen hankali. In kaga ya saba wa hankalinka, to hankali kai ne baka da lafiya. A kai ne baka da lafiya. Amma duk abin da muke faɗa ya dace da lafiyayyen hankali ne, amma mai hankali yake ganewa. An fahimci wannan? Wannan kenan. Yajibul iltizam bil alfazi shar'iyya fil aqida. Dole ne Ahlus sunna maganganunsa suna dacewa da maganganun addinin musulunci. Na yi mulahazan wani abu. Muna mota jiya, ina tahowa daga Ashama, wani yaro dan musulmi ne haka, wani mai mota ya zo ya shiga gabanmu. Yana shiga gabanmu sai na ji ya ce, "Jesus." Musulmi ne fa. Na ce, "Iye." Wala a gefe ne yake zaune. Sai na ce masa, ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Matashi ne. Sai aka kira shi a waya, sai na ya ce, "Assalamu alaikum." Yana ji kamar yana yaren da gwamba ne haka ne ko yayi ne dai hakan nan, like Ashanti Ashanti.